Su wa malam idan Allah ya ba mu aron lokaci har zuwa ƙarshen shirin za ku ji amsoshin tambayoyinku. Zango na uku na ƙarshe ne muke buɗe layi domin ku shigo kai tsaye ku yi tambayoyinku wa malam. Akramakallahu, bari mu je kai tsaye gare ka, ga mu ga ka ga masu sauraro, yau da wace tsaraba aka zo musu?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. ‘Yan uwa masu bibiyan wannan shiri, masu kuma jin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa gare ku da kuma muku fatan alheri, tsokacinmu a yau, Malam Muhammad Sani, babu abin da ya fi abinci daraja da matsayi da kuma buƙatuwar mutane zuwa gare shi a wannan lokaci. Hakika watannin baya mun yi ta kira akan a ciyar, a taimaka, a agaza, a bada abinci. Yau ma kuma za mu ɗora akan wancan, don idan har matsala ba ta kawu ba, to kuwa kira akan ta shi ma ba zai gushe ba. Alhukumu ya duru ma al'illati wujudan wa adaman. Idan aka samu matsala, to hukunci zai zo, idan kuma ta kau, sai a kawar da wannan hukuncin. Wata ƙa'ida ne ta malamai masu fashin baƙin shari'a da muka yi amfani da ita don wato gwada cewa ci gaba da wannan zance abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ba wani daga cikinmu da yake buƙatar yi masa bayanin cewa akwai yunwa a tsakanin mutane. Ba wani daga cikinmu da yake buƙatar a ce masa jama'a suna cikin ƙunci. Ba za mu wato munana zato wa Allah subhanahu wa ta'ala ba, mu yi kuka duk da yadda muka samu kanmu, muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da wannan nake ƙara rarrashin mutane cewa kada kuma zance akan rashi da babu ya firgita su har wasu hakan ya taɓa imaninsu. Saboda shi musulmi duk halin da ya sami kansa a ciki, yakan lallashi kansa da imaninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yana cewa: ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu khair. Gwanin sha'awa lamarin mumini, shi fa mumini komai nasu yakan iya mai da shi alheri. In asabahu sarra'u shakara fa kana khairan la. Idan abin farin ciki da jin daɗi ya same shi, sai ya godiya wa Allah, alhamdulillah, sai wannan abin ya zamto masa alheri. Don kuwa Allah ya yi alkawarin duk wanda ya gode masa zai ƙara masa. Hakan nan kuma idan abin baƙin ciki ko damuwa ya same shi, sai ya yi haƙuri, sai wannan abin shi ma ya zamto masa abin alheri. Manzo Allah ce: walaysa zalika li ahadin illa almu'min. Ba mai samun irin wannan dama da irin wannan matsayi da irin wannan wato bajinta sai mutumin da yake mumini. Alkawarin Allah ne na dama za a ringa jarrabar mutane, wani lokaci da yunwa, wani lokaci da tsoro. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsi min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ce: wala nabluwannakum, za mu ringa jarabar ku lokaci bayan lokaci, bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, wani lokaci wani abin tsoro ya afka ma wasu, kaga wasu guraren ya kukuwa ake yi, wasu kuma ana tashin tashina ne, wasu guraren kuma za ka ga ma satar mutane ake yi, wal ju, wasu kuma kaga an jarrabe su da yunwa, wa naqsi min al-amwali wal anfusi, wasu kuma za ka ga wato suna samun asarar dukiya ne, wasu kuma za ka ga a'a, rashe-rashe ake yi, ana kashe-kashe. Allah sai ce: wa bashir sabirin, duk da haka ka yi bishara wa masu haƙuri, domin wannan jarrabawa ce. Allah kan jarrabi bawa ya ga waye zai ci wannan jarrabawa. Su ne alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, waɗanda idan musiba ta same su sai su ce: a mu dama can ai na Allah ne, kayan Allah ne, kuma ga Allah za mu koma. Allah ce masu irin wannan hali da miƙawa da sallamawa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Waɗannan su ne waɗanda suke samun yabo, shine ma'anan salawatu min rabbihim, ay yabo daga ubangijinsu, kuma su Allah ke jin kai ko da daga baya, saboda sunnar Allah ne, no condition is permanent, an alhala la yadum, wato ba a taɓa zamtowa a yanayi guda. Fa inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra. Duk bayan wani tsanani sai kaga sauƙi. Hakan nan fa lalle bayan kowane tsanani sauƙi ke biye masa, inji Allah subhanahu wataala. Allah ce wa ula'ika humul muhtadun, masu irin wannan hali su ne waɗanda suke shiryayyu. Kaga a matsayinka na musulmi ka yi imani cewa duk wani abin da kaga yake gudana to fa sai da Allah ya riga ya tsara cewa lalle lokaci kaza ko guri kaza ko yanayi kaza idan ya zo dole wannan abin ya faru. Shi ya saka a ya zamto dole mutane su ringa lallashin a kawunansu. Na tabbata yunwa mahaukaciyar aba ne, in ta zo takan birkita mutane, amma duk yanda ka kai da birkicewa, idan kana ɗan haɗawa da tuna Allah subhanahu wa ta'ala, sai ga abin na zuwa maka da sauƙi. Musamman ma idan ka duba hadisin nan da Imam Ahmad cikin Musnad ya rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya wa hadafiriha. Cewa duk mutumin da ya wayi gari daga cikin ku aminan fi sirbihi, yana cikin aminci shi da iyalansa, ba wanda ya afka masa a gidansa, ba wanda ya razane shi, ba wanda ya fafare shi, ba wanda ya zo ya tsangwame shi, sun yi barcinsa sun tashi shi da iyalansa, gari ya waye an je sallar asubahi, mu'afan fi jasadihi, kuma ya wayi gari wato jikinsa lafiya kalau, malam baya fama da zazzaɓi, baya fama da ciwon kai, baya fama da wata cuta wacce mai ci ce mai kuma ƙin cinyewa. Inda hukutu yawmihi, manzon Allah ce kuma yana da abin da zai ci a wannan ranar. Ba fa sai ya zamto sto ɗinsa yana ma ƙare da abinci ba, ba wai sai ya mallaki abin da zai kai shi wata ba, ba sai in ya mallaki abin da zai kai shi sati ba. Mu'afan fi jasadihi inda hukutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya wa hadafiriha. Daidai yake da ɗan gwatan garinsu, daidai yake da bilgit ɗin duniya, ma'ana daidai yake da wanda aka tara masa duniya da abin da ke cikinta. Malam Muhammad Sani, da wannan zance abin da nake cewa wato lalle mutane su dinga sanin tunawa cewa duk da yadda aka shiga wani hali ko aka shiga wani kunci, to fa lalle akwai wata baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka, lalle akwai wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya maka. In baka da abinci to mai yiwuwa kana da ni'imar aminci a inda ka kwana, in baka da haka kana da ni'imar lafiya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ai da za a ce za mu bibiyi irin ni'imomin da Allah ya yi wa ɗan adam, ga ni'imar ji, ga na gani, ga na a hankali, ga na ɗanɗano, ga na sheƙe, ga na wato da sunan da yawa da yawa, la tuhsuha, Allah ce ba za ku iya ƙididdigewa ba. Abin da nake so in isa zuwa gare shi, ba wai ina so shi ke na mutane su ci gaba da zama a halin yunwa kuma su ɗaga hannu su sallama su miƙa wuya kada su motsa ko kuma kada a motsa wani abu ba. Ba shine saƙon ba. Wannan na fara ne da wannan gabar a matsayin lallashi ga mutane a cewa jama'a a duk da halin da ake ciki a ringa lallasar zuciya. Sannan kuma a lokaci guda me kira ga masu shi don girman Allah, don mahaliccin sama da ƙasa, don Allah buwaye gagara misali, mai kowa mai komai, wanda ya gagari kowa ya gagari komai, don girman Allah abin da ya ba ku ku taimaka, ku cire, ku bayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yaye wa wani musulmi kunci daga cikin kuncin da ake iya gamuwa da shi a nan duniya, to shi ma Allah ya yi alkawarin yaye masa wani kunci da zai iya gamuwa da shi a nan gobe kiyama. Bawan Allah, abin da ka tara na dukiya fa wato na magada ne, abin da ka ci ka yi aikin alheri da shi shine hakikanin naka. To yaya za a yi ka yi wato gwagwarmayar neman arziki ba za ka gina wa kanka gida a lahira ba, kana gina wa kanka gida a wani gurin da bai kai lahira ba? Ya kamata jama'a su shiga taitayinsu kuma Idan na ce a ciyar, kada ka ɗauka ina nufin Alhaji da katafaren mai kuɗi ko mai shaguna ko mai wato dukiya kaza. Na ce kowa da kowa, duk wanda yake wadatu daga abin da zai iya wato abincinsa na rana ɗaya, biyu, uku, don Allah shi ma ya bayar. Wa yas'alunaka madha yunfiqun qul af ko aka tambaye ku, in aka tambaye ku, wa yas'alunaka, suna tambayar ka kan daga me za mu ciyar, ya ce daga abin da yayi rana na arzikin ku. Malam Muhammad Sani, wato inda za a ce gobe mutanen garin nan kowa ce ya amsa wannan kira, mu ce kowa zai ciyar da mutum ɗaya in har yana da abin da zai ciyar, yana zai ci a yau, wallahi sai mun kori yunwa gobe a garin nan. Mutane su daina tsammanin warabbuka a ce wai ana jiran palliatives ɗin gwamnati, wai da shi ne za a kawar da yunwa. Bari in gaya muku, babu wata gwamnati, ni ba jami'in gwamnati ba ne ba, ba ina wakiltar su ba ne ba, ba kuma ina magana da sunan su ba ne ba, amma dai a matsayina na mai bibiyar lamari dole in maka lissafin da ya kamata ka gane. Inda za a kawo tirela 100, tirela na gugan tirela 100, Malam Muhammad Sani, bata isa ta ciyar da jihar Bauchi abincin rana ba. Tirela 100 ba za ta iya ciyar da mutanen Bauchi abincin rana. Ina ce rana, ba ina nufin na rana guda ba, ina nufin a'a, abincin safiya, abincin rana, sannan kuma abincin dare. To rana da ke tsakanin abincin safe da abincin dare ita nake nufi. Za kuma ka iya gane haka da za a ce ka bi a hankali ka yi lissafi, za ka iya gane. Ɗau misali ita wannan trailer ɗarin da ake ta magana a kanta. Kaga Malam Muhammad Sani, in kaga abin da ke cikin kowace trailer shine buhu 600. 600 nan, kaga da za ka mai da 600 sau 100, abin da zai baka buhu 60,000. Buhu 60,000 ɗin nan, inda za ka mai da abin zuwa ga mudu, sai ka ce times 32, shine abin da ake samu a cikin buhun da yake kilo 50, zai baka buhu miliyan 1 ne, mudu 1,920,000. Kaga adadin jihar Bauchi ana cewa adadin mun kai miliyan 8. Kaga a ce kowa a bashi mudu ɗaya ma ba zai samu ba. Sai ka haɗa mutum kamar huɗu a jihar Bauchi, sa'an nan ka ba su me? Ka ba su mudu. Ɗau ma ka kyautata zato ka ce ya ciyar da mutane na kwana 2, dan an samu warakar kwana 2, an samu wadata. Yanzu idan aka ce ma gwamnatin jihar Bauchi ta samo tirela 100, Malam Muhammad Sani, aiki ne fa a irin ƙasar da ba a shiryawa komai gabanin wani abu ya ritsa ba. Saboda haka ya kamata, amma jama'a al'ummar Annabi, abin da ke hannunsu na abinci da arziki, Malam Muhammad Sani, ba ɗan kaɗan ba ne ba. In dai haka ne, ashe da iya samun sama da dubban tireloli a hannun mutane a gidajensu, ko da ko a ce kowa ya mallaki abin da yake mudu 5 ne a jihar Bauchi. So a inda mutane za su taimaka wa junansu, za su ba da gudunmawa sama da gudunmawar da gwamnati za ta bayar. Ita a gwamnati abin da ya kamata ta inganta shine services ɗin da kuma policy. Harkar noman nan ya zamto cewa an inganta ta, ba irin abin da aka taɓa yi baya ba. Ko dai wani ya zo da sunan taimakon talakawa, a ce za a yi wani tsari na Anchor Borrowers, amma a sa wasu ƙa'idoji da su wasu takardu, wasu da su cike takardun a Abuja su yi arziki, amma a ƙasa ya zamto an mutane fanko ne. Ko kuma dai a bi tsari irin na zamanin yau, saboda a zamanin yau in aka ce maka kai manomi ne, ma'anar haka shine kai kasurgumin attajiri ne, saboda duk wanda ke so ya ciyar da mutane ciyarwa irin ta zamanin yau, a ce ya iya noma abin da mutane dubbai za su dogara a kan nomansa, dole sai ya yi amfani da na'urori, abin da ake ce masa mechanized farming. Shi kuma wannan dole yana buƙatar arziki mai tarin yawa. A irin ƙasashen da suka ci gaba, gwamnati ke iya tallafa musu, irin nan ake ba da gagarumin subsidy, sai ga an kawar da wato yunwa da kuma wato rashin abinci a ƙasa. To amma sai ka ga mu wani lokaci akan Mai da komai ya koma siyasa, sai ga ƙarshe duk abin da aka zo za a raba, ma manoma ake nema ba, ana neman su wane ne magoya baya, su wane ne suke kusa da waɗanda aka ba su madafan iko a wannan ɓangaren. Sai ga ƙarshe duk abin da aka ɗauko na wani policy yana karyewa. To ni duk da wannan ba zan ce a yi ta ƙorafi ba. A'a, in dai da gaske muke yi, mu ɗaiɗaikun mutane, in muka tashi za mu yi abin da ya kamata, Malam Muhammad Sani, kowa sai ya tsaya ya yi tsam da ransa, ya duba abin da zai iya. Shi yasa aka ce in za ka yi kasuwanci, ya zanto kana da business plan. Me kake so ka yi? Shin za ka iya yiwuwa? Ya kake tsammanin riba da za ka iya samu? Yaya, wace irin asara kake tsammanin za ta iya bujiro maka, za ta iya mamaye ka? Yaya tendency samun irin wannan abun? Wannan abun shi ake kiransa business plan. Bawan Allah, kada ka ce wannan boko ne. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allaha yuhibbul abda idza amila amalan an yutqina amalahu. Allah na san bawa wanda duk abin da zai yi ya ringa ingantawa, ya ringa kyautatawa, ya ringa wato yin sa da kyau. Saboda haka ba zan iya cewa a ɗan 'yan waɗannan kalmomi ko 'yan waɗannan mintuna in iya ba da solution ba. To amma dai na tabbata ba solution yana cikin zanga-zanga ba ne ba. Na tabbata mutane suna tsammanin cewa wai malamai muna jin tsoron fito na fito da tsarin zanga-zanga a matsayin cewa ba ta yi kama da abin da yake musulunci ba. Ku sani cewa lallai babu aya da ta ambaci zanga-zanga haramun ne Alƙur'ani. Babu wata aya da ta ambaci zanga-zanga haramun ne a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yanzu babu wata aya da ta ce wa'azi a gidan rediyo halal ne ko haramun. Babu wata aya da ta ce sauraron rediyo ko kallon waya halal ne ko haramun ne. Amma shi musulunci ta yadda ya gagari wato kowa da kowane irin tsari shine abin nan da ake cewa yana da wasu ƙa'idoji da ya zamto aka gina su a kai, wanda da su za a iya wato sama wa kowane irin abu, kowane irin yanayi mafita in ya zo. Kaga dai duk wani abun da ake tsammanin cutarwarsa ya fi amfanarwarsa, to yakan zamto nisantarsa shine abin da ya fi, irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa giya, yana cewa fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madha yunfiqun kadhalika yubayyinu Allahu lakum qul al'afu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tafakkarun. Ma'ana ga mai hankali, ai amfanin malanta kenan, shine yakan iya leƙowa, ya iya hangowa, ya yi hararowa, zai yi comparing and contrasting and draw the line of demarcation, ya kalli me yayi amfani da marar amfani. Me yasa aka samar da ƙa'idojin da ake cewa ad-dararu yuzal, kowa cewa dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih? Irin waɗannan abubuwa shine da su ake fasa baki akan dukkan lamura abubuwa. In aka ce komai sai da aya ko da hadisi, duk ana gudun ba za mu iya amsa wa mutane tambayoyin da suke faɗa mana ba. Ai ban kayan da ke cikin musulunci kenan. Shi yasa aka cewa manzon Allah ake masa kirari da cewa utitu jawami alkalimi wa khawatimahu wa fawatihahu wa ikhtasara li alhadith ikhtisara. Shine Allah ya bashi mabudin zance, ya bashi murfin zance, ya iya ta bashi dunkula abubuwa masu yawa a guri guda. Shine sallallahu alaihi wasallam. Da haka ne ya zamto cewa ga garbadau sallallahu alaihi wasallam. Zargi cewa an ba wa malamai kuɗi, wannan gafata mala, da malaman ai suna da yawa a Najeriya. Ko a garin nan, malamin juma'a, masallacin juma'a a garin Bauchi kaɗai muna da masallaci 150. Ko gwamna ko likkafa ne zai raba, wallahi ba zai iya raba wa mutum 150 ba. In ya raba ma ba zai iya zuwa a hannun mutane ba. So bayan balle ka ce Najeriya, ba komai yasa kalmomin sun haɗu ba, saboda haka ne aka fahimta a tsarin shari'ar musulunci. Wani zai ce maka ai a tsarin ƙasar mu ta Najeriya, a tun da ƙasar ta dimokuraɗiyya, mutum ya yi duk abin da ya ga dama. Haba bawan Allah, ai a tsarin Najeriya shan giya ba haramun ba ne ba. Saboda haka shikenan, dan shan giya a Najeriya ba haram ba ne ba, sai ka sha giya. Ko an ce maka zina da ma'anar zina wanda musulunci ya haramta, ai ba haramun ba ne ba a Najeriya in dai kai da wacce take ya shekara 18, in dai kai with her consent against her will, with her consent, I mean not against her will, shikenan.
Sai mu ce maka wannan abun halal ne, bawan Allah. Yanzu bauta ma gunki a Najeriya haramun ne? Ba haramun ba ne ba. Ya kamata musulmi zai sani cewa duk inda ya samu kansa, ko da akwai wasu dokoki waɗanda suke governing ɗinsa, ya sani cewa waɗannan dokokin kawai na maslaha ne. Babban dokokin da suke jagorantarsa su ne dokokin da ke cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a Najeriya ai akwai constitution. An san cewa dokar farko, sakin layin farko na constitution ɗin Najeriya na cewa da shine constitution ko dokokin da suke sama da dukkan wasu dokoki. Duk wata doka da ta ci karo da wannan dokar, ana ɗaukan wannan dokar ɓatacciyar doka ce. Wannan zance ne idan ana kotu, ko zance ne idan ana wani maslahar Najeriya. Amma musulmi ya isa ya yarda da wannan abun a matsayin sa na musulmi, kuma ga Alƙur'anin suka sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko lauyoyin musulmi da suke haka, wannan suna yi a kotu ne saboda maslahar zamantakewa ta ƙasa, ko kuma wani abu ake so a tunda dai ƙasar ba tamu ne mu kaɗai ba. Amma ana maganar abin da har mutum zai kafa wani abu da shi a zuciyarsa, shine Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Muhammad Sani, saboda haka ya kamata mutane su sani cewa ita malanta ba wasa bace ba, ba haɗin baki ba ne ba, ba irin ba siyasa bace ba. Siyasa ce wacce zaka ringa faɗa wa mutane abin da suke so don su yarda da kai. Ita kuma shi ilimi ko harkar malanta, zaka dubi abin da ke Allah ke so, manzon Allah ke so, ko abin da ke maslahar mutane. Yanzu inda zan ce wa mutane wannan shine abin da Allah ke so, su daina sauraron wannan program ɗin, ba abin da zai saka ba zan faɗa musu ba. Saboda ai inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ba komai ba ne ba, barka ji. Saboda a mahanga irin ta addini da malanta, yanzu idan aka yi zanga-zanga, aka turo 'yan sanda, aka sa mutane tear gas, aka hana jama'a fita kasuwa, wasu za su cutu. Da yawa daga cikin mutane su hannu wa rabbana suke, sai sun fita sa'an nan. Amma kamata yi akwai wasu hanyoyin da ba wannan ba, ko ba komai ba ne ba. Ku ce ku riƙe ƙuri'ar ku, in dai da gaske kuke canji kuke nema, to nan gaba in an zo kada a siye ku da wato guntun biredi, kada a siye ku da sabulun Kilin, kada a siye ku da ₦500. Amma ku masu wannan surutun wanda kuma ai matsalar na jikin ku, sa'an nan ku ne kuma za ku zo ku ce dole a yi abin da ƙarshe kuma cutarwar tana kan ku. Bayan da za a yi faɗi wannan abu da sunan malinta, a ce mutane ba za mu fito mu faɗi abin da yake Allah yake so ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ba, tsammanin wani cewa wai za a iya tsorata ko za a iya gamuwa da me, da fashin mutane. Ka sani cewa mutane ba kowa ba ne ba a gaban Allah subhanahu wataala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake neman yardar mutane da fushin Allah, sai Allah ya ƙi shi, ya sa mutanen su ƙi shi. Wanda kuma yake neman yardar mutane, yardar Allah da fushin mutane, sai Allah ya so shi, ya sa kuma mutanen me so shi. Amma duk ɗan zanga-zanga abin da suke faɗa, a je a yi zanga-zanga. Mu kuma cewa muka yi a'a, jama'a ku taimaka, jama'a ku agaza, mu ma muna da shi mu taimaka, mu ma mu bayar, mu ma mu agaza, kowa ya taimaka, mu warware matsalolinmu da kanmu. Wai ana cewa Albert Einstein, na san ɗan boko sun san shi, wanda daga cikin fitattun manazarta ne da aka yi a duniyar nan a wannan zamani, wanda da yawa daga cikin theories da aka bunƙasa har yau aka samu wasu abubuwa a duniyar nan ana wato buga misali da shi, kamar yadda 'yan engineering da sauran masana ƙere-ƙere suke alfahari da Christopher Edison ko irin wasu daga cikin masana harkar makamashi. Nake nufi Albert Einstein da yake magana akan what is madness, me hauka, yake cewa hauka ita ce mutum ya kama hanya zuwa wani guri, sannan wato hanyar ta kasa ɓullar da shi, sannan ya sake dawowa ya bi wannan hanyar da niyyar ya bulle. Saboda haka ba muna cewa ba a zalunci ba ne ba. Zalunci kan baya buƙatan adireshi a Najeriya, duk inda ka ɗaga za ka gan shi. Ba mun ce jama'a kada su roƙi Allah, Allah ya fita sama musu mafita ba. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi sai kunu ba'di athara wa umurun tunkirunaha, bayana za ku ga tsaban san kai da munanan abubuwa. Yaya za mu yi ya Rasulullahi, inji sahabban manzon Allah? Manzon Allah ke ce ku dai ku sauke haƙƙin da ke kanku, a ku roƙi Allah haƙƙin da yake naku ne. Alƙawari ne fa na Allah. In mu ba mu canza ba, yaya za a yi a canza mana? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyira ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yanzu ko talakawa wasu daga ciki waɗanda inda za a kawo wani abin da yake na tallafin su, za ga tsakanin suke sacewa, suke handamewa, suke ɗebewa, suke hana ƴan uwansu. Wannan fa kai da ka samu damar abin da ke ɗan rabo kaɗan ne, shi kuma wancan ya samu dama akan public account. In za mu gyara, mu gyara, Allah ya canja mana. In ba haka ba, mai ta surutu, amma kuma canji na da wahala a irin wannan yanayin. Ku sani cewa Adalci duk inda yake za a samu zaman lafiya, za a samu bunƙasar yanayi, ko da kuwa ana kafirci. Amma kuma zalunci, ko da ana sallah ana azumi, in dai akwai shi to ba fa ba babu samun zaman lafiya da kuma bunƙasar ƙasa. Saboda haka babban kiran shine mu damar mu mai amfani da ita, shugabanni su ji tsoron Allah, masu shi da masu dama dama a cikin mu su taimaka su agaza, irin yadda aka yi a zamanin manzon, a zamanin Sayyidina Umar a shekara ta 18 ne bayan hijira, lokacin da aka yi wata gagarumar yunwa mai suna Amur Ramad. Amur Ramad, wata Ibn Kasir a cikin Bidaya wan Nihaya da ma wasu daga cikin malaman tafsiri, Ibn raƙuma sama da 3,000, kowanne naƙi naƙi niƙi da me da kaya. Hakan nan Sa'ad ibn Abi Waqqas ma irin wannan gagarumar. Sayyidina Umar ya sa aka taddafa wa mutane abinci a gewen gari. Jama'a, muna fama da yunwa, amma ni ba masanin tattalin arziki ba ne ba, amma dai a iya abin da karanta na musulunci shine bayan bawan Allah ba mai kawar maka da talauci sai karan kai karan kanka. Amma idan aka shiga cikin kunci, masu shi lallai su me su agaza su ba da. Amma haka kawai mu ce mu solution din mu kawai mu zanga zanga, to mu je daga nan sai ina, daga nan sai ina, sai mu je mimi. Sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je ga zango na biyu na shirin.
في زمن أضحى به الحق بالخذلان مدفونا.
Za ku iya ci gaba da turo tambayoyinku a kan 07061212378, lambar da muke karɓar tambayoyi ta hanyar saƙon text message ko WhatsApp. Zan maimaita: 07061212378. Akramakallah, tambayar mu ta farko a yau cewa take wai shekara 2 ba ta yi azumi ba saboda rashin lafiya, amma bana ta yi wani ta huta ta sake yi har ta gama wannan watan. Shi ne wai ta ce za ta iya ciyar da sauran azumin da ake binta, wai kuma mudun abinci nawa ne azumi ɗaya, sannan ma waye ya kamata a bayar?
Tambayoyi guda uku. Farko dai, Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani cewa yi ayyaman ma'adudat, faman kana minkum mariban aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk wanda yake maras lafiya ko yana kan halin tafiya, to sai ya rama a wasu kwanaki na daban. A nan gurin ba ce a shekarar ba kaɗai, ba ce a shekara 2 kaɗai ba, matuƙar dai kana raye kana da lafiya, wannan azumin na kanka. Yanzu kamar ke da kika ce shekarar ki 2 ba ki azumin, amma yanzu jikinki ya fara karɓuwa, kin yi, sai ki so ki gama da wannan matsalar duk a wannan shekarar. Amsar ba haka ba ce ba. Za ki iya rabawa daga nan har adadin shekarun da za ki iya kammalawa kaɗan kaɗan, wannan ba laifi ba ne ba. Zancen cewa wai idan ana bin ka azumin bana, shekara ta maimaitu a kansa dole sai ka haɗa da ciyarwa, wannan zance ne wanda yake mai rauni. Tambayar ta biyu, zancen akan cewa me mudu na ake ciyarwa, ana ciyar da sa'i ɗaya ne.
Mudu nawa?
Shi sa'i ɗaya yayi kama da ƙaramar mudu da rabi, ƙaramar mudu da rabi, tiya da rabi, kamar wanda suke babban kwano bai kai cikakken babban kwano ba. Sannan kuma ana ba wa kowane mutum guda ɗaya ne amma a gurbin azumi ɗaya. Sannan kuma ana ba wa mabuƙaci ne, ba wa sarki ba, ba wa malam ba, ba wa almajirai ba. In almajiri mawadaci ne to ba shi ba karɓan irin wannan kayan kafara, wallahu a'lam.
Malam, tana jego ne daga sati ɗaya sai jini ya ɗauke, sai da ta kai kwana 4 kafin jini ya zo kaɗan sai ya ɗauke. Wai shin za ta yi sallah kenan ko sai ya ɗauke gaba ɗaya?
A'a, matuƙar in dai akwai jini, jinin nan kaɗan ne ko mai yawa ne, sunansa jini. Saboda haka jinin haila ne ko jinin biki ne, matuƙar dai jinin ko da ya yake zuwa, in dai sunansa jini, Malam Muhammad Sani, a hukuncin jini yana nan a kanta. A zancen da cewa ta fara kuma daga baya ya ɗauki, shi ma wannan idan ya zamto cewa da ya dawo, ya dawo da jinin ne, to shi kenan. In kuma haila ne, za ta iya gane hailar, Tunda mata suna iya gane wannan na haila ne, wannan ba na haila ba ne ba, sai zanto hukuncin sa hukuncin na haila ne, wallahu a'lam.
Bari mu yi ɗauko tambayar ƙarshe tunda tana kama da wannan. Wai matarsa ce tana allurar tazara, sai zamana al'adanta idan ya zo zai daɗe, kuma a ƙarshe yana zuwa kaɗan kaɗan, kuma yana iya kwana 2 bai zo ba, sai daga baya ya zo kaɗan. To shine wai take tambaya, shin za ta iya sallah ko sai ya tsaya ko bai tsaya ba?
A'a, ya za a yi kuma a yi sallah a matuƙar akwai jini? Allah ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Cewa suna tambayan ka kan jinin haila, ce musu shi jinin ƙazanta ne, sai ku nisanci mata in suna haila, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki. In sun yi tsarki sai ku zama ta yadda Allah ya umarce ku. Kaga malama masani, in dai akwai jini to akwai haila, ko jinin nan kaɗan ne ko jinin nan mai yawa ne, kamar da muka ambata a baya, tsitsinkewarsa a tsakani ya danganta ga ya yake. Jini ko kaɗan ne ko ba kaɗan ba ne ba, sunansa jini. Saboda haka duk hukunce hukuncen haila yana nan akan wanda hakan ya same shi.
Me hukuncin mijin da baya ɗinka wa matarsa zanin haihuwa kuma baya sayan ragon suna? Yau mic ɗin malam ka ƙure min shi kawai. A'a, ina monitoring. Samun siftin. So da fatan mai sauraro zai mana afuwa na katsewar shirin wanda aka yi biyo bayan canza wutar lantarki. Ina karanta tambaya: me hukuncin mijin da baya ɗinka wa matarsa zanin haihuwa kuma baya sayan ragon suna bare suturar yaro kuma baya ɗinkin sallah kuma bai rasa ba, ita kuma matar sai take ɗiban abinci ta sayar sai ta yi waɗannan abubuwa? Wai to me hukuncin haka a musulunci?
Farko dai abin da zai sa mace ta ɗebi kayan mijinta ko abincin mijinta ta yi amfani da shi shine idan mijin ya zamto baya ba ta abin da yake isanta ita da iyalanta na abinci. Amma da za a ce wani abin da yake ba abinci ba ne ba, musamman abin da yake ba dole ba. In tufafi ne, kaga wannan dole a suturce jiki. In rashin lafiya ne, dole a nemi lafiya. Amma da za a ce misali kawai ba ta samun kayan cosmetics ne yadda ya kamata, kaga wannan shi ai ba dole ba ne ba. Ba ta da wannan damar da ta ɗebi kayan mijinta a ɓoye, dole sai ta nemo hanyar da za ta iya samun biyan buƙatunta da su, ba wai wannan hanyar a ɗauka ba. Sannan cewa baya yi wa miji matarsa kayan haihuwa, shi kayan haihuwa ai ba wani abu ne da yake dole ba, sai dai kawai ya kamata da kuma buƙata. Idan buƙata da ta mai da shi dole cewa lallai mace ba za ta iya yin biki ba sai da irin waɗannan kayayyakin, rashin su yakan iya sa ta cikin ƙunci, to kaga sai zamto cewa buƙata ne ta mai da wannan abun dole, ba wai asalin dan sunansa kayan haihuwa ba. Don wasu in kaga suna yin kayan haihuwan, kaga akwai alfahari da ƙasaita a ciki. Bayan da za a ce mutumin da ba shi da shi ya ɗora masa wannan abun, ko ba komai ba ne ba, a ce wai mutum ana jayayya da shi akan tufatar da iyalinsa, bayan sai in ta tufatar ne sannan ta yi kwalliyan za ta ja hankalinsa, ya zamto ta ɗauki hankalinsa, ya ji daɗin mu'amala da ita, kuma har ana faɗa da shi akan cewa baya yi, kuma ya ce wai yana so ya yi aure don ta ɗauki masa kewarsa. Bawan Allah, kana jiran kanka ne. Ya kamata mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa inna haqqa shuruti ay yustawfa mastahalaltum bihi alfuruj. Mafi girman sharuɗa da alƙawarin da ya kamata lalle ku cika, babu kaman sharaɗi da kuma alƙawarin da ku ɗauko lokacin da aka yi ake ɗaura muku aure da wannan mata, wanda da wannan abun ne ta zamto halaliyar ku. Manzon Allah ke cewa in akwai sharaɗin da ya fi girma a cika, babu kamar wannan abu. Muna wasa idan muka je ɗaurin aure sai a ce hakkin ciyarwarta da shayarwarta da mutuncinta da tsaronta da tufatar da ita duk ya koma kanka, ko kai kuma kana cewa a eh eh insha Allah mun karɓa, an yi aura ɗaura akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi, duk in ka kiwa matar ka ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, sunanka za ka gamu da Allah subhanahu wataala, sunanka mai karya alƙawari, kuma alama ce ta cewa imanin ka ragegge ne. Mun shasha karanta hadisin mu na kullum, hadisin Abu Imam Ahmad da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul. Ya ishi mutum laifi a ce ya bar iyalansa su wulaƙanta su tozarta, domin ka ga mata su dai In dai ana so su zamto kimtsatsu, su zamto wato za su iya ɗauke maka kewa, dole sai ka fa kashe kuɗi, domin cikin lamarin su akwai ɗawainiya da yawa. Yanzu ni da kai Malam Muhammad Sani, kaga dai hula ne a kaina, sai yan rigata, sai kuma ɗan wando na, sai takalmi na. Amma bayan da za a yi mace ta sanya irin haka, akalla abubuwan da suke dole, dole sanya ɗan kwali a kanta, dole sanya hijabi, dole sanya rigar mama, dole sanya ciki bes, dole sanya zani da riga, abubuwa da yawa. Ko mace ta zanna ne malam ba dan kwali, ba sarƙa, ba zobe, malam ba takalmi mai dan tudu, ana tafiya ana dan kwalisa, ya za a yi a ce wannan mace ce? Aw man yunashsha'u fil hilyati fa huwa fil khisami ghayr mubin. Muna ganin yadda wasu daga cikin mutane suke watsi da iyalansu, in ganta kamar bursunsuna, kuma a ce wannan matar aure ne kuma ana so ta kula. Ya bawan Allah, komai rashi akwai abin da zaka yi na daɗaɗa mata da ɗan kama kawo mata abin da zaka iya. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Jifa inji Alqur'ani cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wanda yake da dama ya ciyar gwargwadon damarsa. Wa man qadira alaihi rizquhu, wanda kuma Allah ya kaddara cewa arzikinsa kuntatacce ne, Allah ya bai kaddara yana zamto mai shi ba a bashi da yawa ba, falyunfiq mimma ataahu Allah, sai ya ce daga abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya dora wa rai sai abin da ya bata. Malama Masani, na'am, wallahu a'lam.
Wannan tambayar mu cewa take yi, menene hukuncin yin sallah da rigar da take da hoton mutum a jikinta?
Sallah farko ana wajibi ne a cikinta ya zamto an samu khushu'i. Rashin khushu'i a cikin sallah a matsala ce, yakan rage ladan sallar, kuma yakan zamto mutum baya amfanuwa da sallah. Dan Allah cikin Alqur'ani yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Sallah in dai kana yin ta tana kawar da alfasha, tana kawar da munkari, tana tsaftace ka, ta tsarkake ka, ta bai da kai mutumin kirki. Amma in aka yi ta ba kushu'i, kamar an yi ƙoton kurciya ne, ko an yi fijo, ko an yi wata yar mubi ba yawa sai lada, za ga gaba ɗaya wato gashi kana sallan amma babu tasirin sallan a cikin ka. Fuskar ka da irin hasken da ake samu na annurin waɗanda ke sallah, in aka kalli fuskar ka babu irin wannan abu. Shi yasa Allah sai siffanta mu'mini wallazina hum li salatihim khashi'un, wallazina hum ala salatihim hafizun, ko waɗanda suke zanto masu mai kiyaye sallansa, ga nutsuwa ga kuma kiyaye wa itar wannan sallah. Saboda haka shi ya saka duk wani abin da zai zo ya zamto ya ɗauke maka hankalinka a cikin sallah ba a san sa. Daga shi akwai wato tufafin da zaka saka. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi, wani mutumi mai suna Abu Jaham ya aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar wata riga, manzon Allah ya sanya ta yana sallah da ita, amma sai ya zamto tana ɗauke hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yana take da geze-geze da kwalliyar da ke jikinta. Manzon Allah saboda mutunci da kuma dattako ba zai ce baya son kyautar rigar ba, sai ya ce a je a maida ma Abu Jaham rigarsa, a ce masa in akwai wata ya bashi, domin wannan tana ɗaukar hankalinsa a cikin sallah. Shi ya saka duk wani tufafin da zai ɗauki hankalinka a cikin sallah, hoto ne ko rubutu ne ko wata wasu kalolin da su iya ɗaukar hankalin mutane, kai ma bai saka mata ka sanya ba, balle ka ɗauki hankalin mutane, balle kuma kai ka sanya wa kanka kaza kana sallah kuma kana kalle kallon jikinka. Wallahu a'lam.
Wai idan yara suka rasu suna iya ceton iyayensu?
Kwarai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi cewa cikin duk yaran da suka mutu, inda iyayen nasu musulmai ne, yana daga cikin yaran da Annabi Ibrahim zai yi wasa da su a nan gobe kiyama a aljanna. Wato ana kiran su min auladi Ibrahim. Malam Muhammad Sani, a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa irin su ne ranar gobe kiyama za a ce musu, tunda ku kun mutu ba komai a kanku, saboda ku je ku shiga aljanna. Sai su ce su ba za su shiga aljannan ba. Su tsaya su jajirce har a turo da mala'iku cewa a tambaye su me yasa ba za su shiga aljannar ba. Sai suka ce a'a, sai an kawo mana iyayenmu. Sai manzo Allah ce udkhulu antum wa aba'ukum aljanna. Sai Allah ya ce ka ce musu da su da iyayen nasu duk su shiga aljanna. Kaga sun zamto su ne sanadin shiga aljannar iyayensu. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mata wa'azi a ranar Alhamis, Alhamis yana zuwa yana keɓance su yana masu wa'azi shi da Bilal radiyallahu ta'ala anhu. Wata mata take cewa daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa musu na irin wannan wa'azin da yake musu a keɓance su kaɗai mata, ya ce musu duk wacce Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi 'ya'yanta guda uku ta mai da lamarin zuwa ga Allah, ba ta yi ihu ba ta yi sowa ta ce ta shiga ta lalace ta ni'yasu da makamantan irin abin da ake faɗa na kwalalawa da gwada tashin hankali, ta mai da al'amarin zuwa ga Allah. Manzo Allah ke cewa waɗannan yaran za su zamto mata ceto daga shiga wuta.
Za su zamto mata garkuwa daga shiga wuta. Wata mata take cewa, ya Rasulullahi, hadda mai biyu ma? Manzo Allah yake cewa hadda mai biyu. Wallahu a'lam.
Malam, don Allah ka yi min bayani akan sallar Idi, musamman akan kabbarorin nan da kuma ɗaga hannu a lokacin.
To, kabbarorin nan dai suna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu saɓani cewa ga yanda ake yin su. Sannan ɗaga hannu kuma wannan, wato ni ma ina mamakin yadda mutane ba sa ɗaga hannun nan, bayan ga asar da yawa daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari har littafi yake da shi sukutum mai suna Juz'u Raf'il Yadaini fi Salah, juz'i ne da ya tattara hadisi da suke ta magana akan ɗaga hannu a sallah. Daga ciki akwai irin ɗaga hannun da ake yi lokacin sallar gawa da sallar Idi. Ni dai ina ɗagawa, kuma na da cewa wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine zancen da yafi ƙarfi, wallahu a'lam.
Saka da alkhairi. Wannan ya ce matarsa ce ta yi yaji babu laifin komai, shi kuma sai ya bar ta, sai aka ce wai ta je kotu a bata takardar saki. Ya ce wai shin malam ta saku?
A farko dai yaji haramun ne, mata su sani cewa yaji haramun ne. Ko mijinki ya fusata ki, baki da damar da zaki iya ɗiban kayan ki bar gidan mijin, in dai ba wai dukan ki yake ba dan gudun kada ya ci miki ko kai ko ya ji miki ko kai ya hana ki. Amma dan dai kawai wani abu ne wanda yake na ɓacin rai, in zaki je gidanku ya kamata ma ki nemi izinin sa. Don gana na Aisha lokacin da aka mata ƙazafi cewa ta yi zina da Safwan ibn Assal radiyallahu ta'ala anhu, an yi ta yama ɗiɗin abun gaba ɗaya, garin Madina ya kaure, har ma manzon Allah da kansa wato an saka cikin damuwa, hankali ya tashi, ta ko zamto har ma manzon Allah ba tana ba ta jin daɗin sallallahu alaihi wasallam. Amma da za ta koma gidansu sai da ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya hana duk wacce mace da za ta fita daga gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba. Manzon Allah ce duk wacce ta yi haka Allah zai ringa tsine mata har sai ta je ta dawo. Saboda haka yaji ba shi da dalili, ba shi da asali. In kina so an maki ba daidai ba, sai ki kai ƙara gurin waliyansa, wajen waliyanki, wajen iyayenki, har ma ya kai zuwa kotu. Ko kotu ake yi, sai dai a je a dawo, matuƙar auren bai mutu ba. Ba kya gani cewa a musulunci ko ma auren ya mutu ba a so a fita daga gidan har sai an kammala idda, an gama ɗeba tsammanin cewa yanzu auren kan ya riga ya yi murus. To yaya kuma ana cikin aure dan dai kawai an yi fushi sai a ce a kama wato riga a tafi gida, a koma gida? Wannan ba shi da asali a musulunci. Gaɓar farko kenan. Sannan zancen cewa tunda ta fita sai mijin ya shi kuma ya rabu da ita, la'alla shi ma ya yi fushi ne. To kamata ya yi shi ma ba shawara cewa galibin fushin mata ba da gaske ba ne ba. Galibin fushin mata in aka lallame su ana iya juya musu ra'ayi. Yanzu yanzu nan in za ka lallame ta, ka ɗan sako ƙasa malam, ka haɗa da ɗan soyayya, in akwai wani abu na ɗan masarufi a ɗanyi, ko da kuwa ɗan fulawa ne a bayar, in kuma in akwai nerori a haɗa da su, a yi magana mai kyau, a sha girki malam, sai ga da a kuma ba da haƙuri, sai ga an sarrafa. Cikar namiji shine wanda yake tsare gidansa ake zama lafiya a gida. Malam, cikar namiji shine mutumin da yake iya haƙuri ya jure gidansa ya zamto cewa ba a jin kansa shi da iyalansa. Amma me za a ce maka namiji, a ce maka jarumi, a gan kana naushe naushe da matarka, ko a gan kana zage zage, ko a gan kana wato a yin wasu abubuwa waɗanda suke laifi ne. Malam Muhammad Sani, kowa ana masa ba daidai ba, amma haƙuri ake yi. Kuma ko cikin namiji shine ya zamto ka iya magance matsalar ka daga kanka a gidanka. Duk wata matsalar da ba kai ka magance wa kanka da kanka ba, bata cika zamtowa mai magantuwa ba kamar wacce take taka da ka yi da kanka. Ɗaya kenan. Na biyu shine idan mace ta yi fushi, ta yi watsi, ta bar gidanka, ko mace ta wato bijire maka, to fa hakkin ɗawainiyar ta yakan faɗi a kanta. Ya kamata mata su sani cewa in matarka ta yi yaji, in ka ce ba za ka ɗauki ɗawainiyar ta ba, ba ka yi laifi ba. Daga zarar mace ta bijire, to fa shikenan dukkan hakkokinta yana faɗuwa. Domin ai saboda biyayyanta da nagartarta da kuma yadda take maka ɗa'a, kai kuma aka ce dole ka ɗauki ɗawainiyarta, sai zamto cewa tana biyayya, kai kuma kana fama da ɗawainiyarta. Wallahu alam. Ban sani ba ko akwai wata gaban da ba amsa ba.
Eh, kamar da ya ce a kotu wai in an ce ta je kotu.
A kawai da daga can gidansu ta je kotu, da kotu sai alƙali ya bata takarda, sai dai in haɗa baki ake da shi. Amma ba haka ba, ai ba a shari'a dole sai an sami right of fair hearing, an ba kowa dama ya faɗi nasa zancen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Ali, ya Ali, Kada ka yi hukunci tsakanin mutane guda biyu har sai ka ji daga kowane ɓangare. Yiwuwa ta haka Allah ya faɗa wai gwada maka ina gaskiya take. Kaga maganan ƙa'idar nan ta aure altern fatan, cewa ko right of fair hearing, a bawa kowa dama a ji daga bakinsa gabanin a yanke hukunci, an samu ta ne daga zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alkhairi, yanzu kan bari mu je ga zango na ƙarshe na shirin da za mu buɗe muku layi ku fara shigowa.
همما فالمسجد الأقصى ما زال يدعونا، نادي على الفتية الأحرار في زمن أضحى به الحق بالخذلان مدفونا.
Za ku iya fara shigowa a kan 070612123, wato 07061828947, 07061828947 lambar mu kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dawa da muke tare?
Ɗan barjangani, ina tambaya guda ɗaya, malam.
To, bismillah.
Akwai idan aka tada iƙama a sallar farilla take da alaƙa da sallar safiya, ko wani shiru da limamai suke bayan kabbarta sallah. To wani irin addu'a ya kamata mamu su yi? Sannan kuma da ga wasu yawanci a raka'ar ƙarshe na sallar asubahi a wasu sukan yi shiru a yi ta'addu'o'i, ko su ba sa yin shiru. To wannan shirun da ake kafin ya fara karatun Fatiha, wani kalan addu'a ya kamata mamu su ko kuma su yi shiru ko su jira domin ka fara karatun Fatiha? Assalamu alaikum.
Wannan shirin da ake yi a raka'ar ƙarshe sallah asubahi, musamman a masallatayyan da suke na karkara, yanzu kan cikin birni babu, ba komai ya saka mutanen birni suke watsi da shi ba saboda abu ne wanda ba shi da asali, ba shi da asali ko da mazhabar mu ta Malikiya, cewa a yi shiru ana sallah kuma ana yin ta a bayyane, sannan kuma ga wani ɓangare nata ana yi a ɓoye, wannan ba shi da asali. Kuma idan aka yi karatun Qur'ani, aka yi karatun Fatiha da sura, ai sai a yi ruku'i, ba maganan tsayawa. Zancen cewa asar ɗin an rawaito wasu sahabbai suna yin alqunut, ma'anan alqunut a nan gurin shine jimawa suna yin karatu, ko kuma addu'ar da ake yi bayan sallar, bayan raka'ar, bayan ɗagowa daga ruku'i, shi ma na kiransa alqunut. Saboda haka a dunkulen dunkule dai shine abin bai da asali. Saboda haka kamata yayi wanda suke yi masu daina, daga zarar sun yi karatun sura sai a tafi zuwa ruku'i. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, balle kuma a ce ma waɗanda ba sa yi a su yi, ko kuma a tambaya mai ake karantawa a ciki. Akwai wasu addu'o'i da za ga ana yawo da su amma ba su da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam.
Akwai ɓangare na farko na tambayar na shiru da ake yi kafin bayan kabbarar harama kafin fara karatun Fatiha.
Shirin da ake yi bayan kabbara harama ya zo a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan shirin. Shi yasa mazhabar Hanabila suke ganin cewa wannan shirin da ake yi shiru ne ake yi dan a bawa dama wa mamu su karanta Fatiha, domin a gurin su shine hatta wanda yake mai bin sallah mamu dole sai ya karanta Fatiha. Amma abin da ke a fili shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin du'a istiftah ne, shine yana addu'an buɗe sallah, ko da sallar ana bayyana karatu, amma wannan addu'ar da ake yi wacce kan ɗauki lokaci: Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, Allahumma naqini min khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataaya bil ma'i was thalj wal bard. Da ma wasu addu'o'in da ba wannan ba duka ya tabbata hadisi manzo Allah sallama yana yi. Da ya ce ana yin su ne a ɓoye, to dole ya zamto a samu ɗan interval, ɗan tazara gabanin a fara karatu. Wannan ita ake cewa addu'ar buɗe sallah, sai ka koya, bawan Allah, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Da wa muke tare?
Ina tare da Mandela ba sarki ya ke bayan mai zuwa kai tare.
Me tambayar ka?
Kana shi ne lokacin da liman yake huɗu ba za ka ga idan lokacin da ya zanna na sai da idan ya tashi sai ka ga gobawa sai ya amfani haka.
Ban ji ba.
Liman yana huɗuba ya zauna tsakanin huɗubobi biyu sai a yi addu'a a tofa, me hukuncin?
Wato asalin maganar ba ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce ran Juma'a akwai wani lokaci wanda bayan da za a yi musulmi ya dace yana addu'a a cikin wani lokacin sai Allah ya amsa masa. Shine sai malamai suka shiga tattaunawa akan cewa wani lokaci ne. Wasu sai zo a cikin wani hadisi riwayan Abu Hurairah, shi sai Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya ce wani lokacin yana nan tsakanin daga zaman liman akan mambari zuwa kammala huɗubarsa.
Wannan yana daga cikin hadisan da suke ba su inganta ba a cikin Sahih Muslim, domin ko da an ce littafin Bukhari ko littafin Muslim, ba ana nufin cewa komai daidai yake kamar Alkur'ani ba. Alkur'ani ne Allah ya masa kirarin da cewa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, babu wani abin da yake ba daidai ba ya shiga Alkur'ani ta gaba ga Alkur'anin ko kuma ta baya da shi. Shi yasa ake ce masa gagara ba ɗau kuma babban kundi wanda yake ba wani abin da yake kuskure a cikinsa. Amma a littafin hadisi ko na Bukhari da Muslim ana iya samun hadisai jefi-jefi kamar ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu waɗanda malamai suka ce mafi rinjayen zance bai inganta ba. Shi yasa ma a cikin zancen ilimin hadisi zaka ji suna waƙewa suna cewa wantaqadu alaihi ma yasira fa kam tara nahwahuma nasira wa laysa fil kutubi asahhu minhuma bal qur'ani wa li hadha quddima. Saboda haka wannan hadisin bai inganta ba. Kaga tunda bai inganta ba, sai mu nemi a wani lokaci ne. Wani lokacin abin da ya fi inganta shine abin da ke cikin Sunan Abi Dawuda, hadisin Abdullah ibn Salam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wani lokaci ne na nan bayan sallar la'asar, lokaci ne wanda ke mai ɗan takaitacce. Wallahu ta'ala a'lam.
Bari mu ɗauki na ƙarshe. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? Lafiya lau. Na'am, mu je tambayar ka, da wa muke tare?
Hamza ne daga bayan ATV.
To, me tambayar ka?
Yawa, tambaya na shine, Malam Muhammad Sani, ina da mata ne sai ta dinga fita ba tare da ta gaya mun ba. To na hana ta, na hana ta fita, ta ki bari. Shine na mata barazanan cewa in ta fita a bakin aurenta, to shine sai ta rufe ta fita. To menene hukuncin wannan al'amari?
Tambayar da za mu maka, bawan Allah, lokacin da ka mata wannan barazana, da gaske kana nufin saki ne ko kuma kana nufin barazana ne? Ya riga ya katse. To amsar ita ce, idan yana nufin saki ne to sunanta ta saku. Idan kuma yana nufin barazana ne haka kawai, amma ya amfani da lafazin cewa auren su ya kare amma ba yana nufin saki ba, to wannan sakin bai yiwu ba. Ana kiransa talaqul mu'allaq, wato wani sarki da ka rataya shi a jikin wani abu, dole a tambaye ka me kake nufi da shi. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma da haka ne ma muke kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. A madadin Usman Muhammad Bambiyo da ke ɗawainiyar saran da ku a shafinmu na Facebook, shafin da za ku iya komawa ku kalli shirin kai tsaye, musamman shafin Ibrahim Disina da Albarka Radio duka a Facebook. Sai kuma Malam Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da ke ɗaukar nauyin shirin. Muhammad Sani Mu'azu ke cewa mu haɗu a wani mako a wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.